Da shi
Sanu ya zama doka domin ya ba ma hukumar zaɓe daman gudanar da ayyukanta.
Wannan na nuna cewa irin tsaikon da aka ɗauka wajen wannan gyaran doka ta zaɓe, lamarin ba za shi haku ba ko kaɗan wajen gudanar da zaɓuɓɓuka na nan gaba.
Hukumar zaɓe har kullum ita tana amfani da dokokin zaɓe, kuma yanzu haka ai akwai dokokin zaɓe na shekara ta 2022 wanda da shi ne aka gudanar da zaɓen shekara ta 2023 da ma wasu zaɓuɓɓukan da aka yi. Saboda haka ba abu ne da za a ce zai ka tsaiko ko ya dakatar ba, sabila da akwai doka ai da ake amfani da shi a yanzu. Shi wannan kwaskwariman da za a yi abubuwa ne kawai wanda za su daɗa inganta gudanar da ayyukan. Saboda haka koma wanne ne ya kasance ɗin, hukumar zaɓe za ta gudanar da zaɓenta kamar yadda ta tsara.
Zainab Aminu kenan, mai magana da yawun hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya. To, rahotannin da ke fitowa na cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da ƙudurin dokar zaɓen da aka yi wa gyaran fuska. Ta Hukumar Abinci ta Duniya ta dakatar da ayyukanta a wasu sassan jihar Upper Nile na ƙasar Sudan ta Kudu, bayan harin da aka kai wasu ayarin jiragen ruwa 12 waɗanda ke ɗauke da tan 1,500 na kayan agaji. Hukumar ta WFP ta ce wasu matasa masu riƙe da makamai ne suka sace kayan agajin da ake jigilarsu a madadin abokan hulɗar hukumar. Ga rahoton da Amina Sahalu ɗan tata ta haɗa mana.
A wata sanarwar da hukumar samar da abinci ta duniya ta fitar a yau Laraba, ta ce ya zama dole ta dakatar da duk wata ayyukanta a yankin Bahli 8 bayan faruwar lamarin. A cewar sanarwar, sama da metric tons 1,500 na taimakon abinci masu mahimmanci ne wasu matasa ɗauke da makamai suka kai wa hari. Hukumar ta buƙaci gwamnatin Sudan ta Kudu da ta kawo ɗauki cikin gaggawa domin ƙwato kayayyakin da aka sace. Hukumar ta kuma ce kai hare-hare kan masu aikin jin kai abu ne da ba za a taɓa yarda da shi ba, inda ta yi kira da babban murya ga dukkan ɓangarorin da ke rikicin da su mutunta muhimmiyar rawar da ma'aikatan jin kai ke takawa da kuma kiyaye wuraren da ake alkinta kayan agajin. A ranar Laraba da ta gabata ne babban asusun agajin gaggawa na Majalisar Ɗinkin Duniyar ya ware dalar Amurka miliyan 10 don biyan bukatun jin kai na gaggawa da kuma ceton ayyukan waɗanda tashin hankalin ya shafa. An yi niyyar kai tallafin gaggawa ga iyalan da 'yan gudun hijira. Tallafin da ya hada da abinci, matsuguni da abubuwan kula da lafiya. Hukumomin yankin sun ce sama da mutane 250,000 ne suka rasa matsugunansu sakamakon faɗan da ake ci gaba da yi. Ana ci gaba da gwabza faɗa a wasu yankunan na jihar Jonglei, yayin da rahotanni ke cewa dakarun gwamnati sun sake ƙwace iko da yankunan da sojojin 'yan adawa na SPLA ke riƙe da su a baya.
Rahoton da Amina Sahalu Ɗantata ta haɗa mana kenan. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu ɗauke da labarin wasanni.
Fenerbahce ta tabbatar da ɗaukar ɗan wasan tawagar Faransa N'Golo Kante daga Al Ittihad mai buga babbar gasar ta ta Saudiya. A jiya Talata shirin ɗan wasan Faransa na koma Turkiya ya kusan rushewa bayan da ƙungiyar Turkiya ta fitar da sanarwa tana zargin Al Ittihad da haddasa kawo cikas a cinikin. Kante mai shekara 34 ya koma Al Ittihad daga Chelsea a shekarar 2023. Shekarar 2016 bayan da ya bayar da gudunmuwa da ƙungiyar ta lashe kofin Premier League. A yau ne za a buga ɗaya wasan dab da ƙarshe a Carabao Cup tsakanin Manchester City da Newcastle United mai riƙe da kofin da za su kara Etihad. A wasan farko da suka yi a watan Janairu, City ce ta yi nasara 2-0 ko da St James's Park. City na fatan lashe na tar jimilla, Newcastle na fatan sa ran na biya tarihi. Kuma duk wadda ta yi nasara za ta buga wasan ƙarshe da Arsenal a Wembley. Gona sa kai wannan matakin bayan da ta ci Chelsea a Emirates a jiya Talata ɗaya mai ban haushi jimilla 4-2 gida da waje. Arsenal, wadda rabanta da kofi tun ya fiye kwaba 2019-20, na kan teburin Premier League, ita ta ɗaya a Champions League, ana kuma fafatawa da ita a FA Cup na kakan nan. League of za ke baiwa 'yan wasan ta maki Official World Club Ranking daga wannan kakar a karan farko, amma da kyar ne idan 'yan wasan za su gamsu da hakan, domin guda 10 ne kaɗai da za su amfana daga 57 da ke fafatawa. Haka kuma makin da ake baiwa League wadda Saudiya ke mara ba mai ɗan karen tsoka ba za su isa sosai ba wajen baiwa 'yan wasan samun gurbin majors.
Sai idan mutum ya zama ɗan baiwa ne ko kuma mai ƙwazo da zai ke lashe manyan wasanni. Daga ƙarshe, Jack Draper yana da ƙwarin gwiwa cewa matsalolin raunin da yake fama sun kusan zama tarihi, yayin da yake shirin koma fagen daga bayan wata 7 yana jinya. Wanda yake na ɗaya Birtaniya, ya buga wasa ɗaya kacal tun bayan Wimbledon a bara. Ya doke Federico Agustin Gomez a zagayen farko a US Open kafin daga bisani ya janye daga gasar, sannan kuma hakan ya tilasta masa yin bankwana da Australian Open da aka buga a watan jiya.
Ta madalla, gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, babban labarinmu a shafinmu ne wato na kai tsaye shine za mu ɗauko ƙwararru daga China don inganta matatan man Najeriya, in ji kamfanin NNPCL. To masu sauraro, a nan za mu sallama da ku a madadin Khalifa Shehu Dokaji da ya tsara shirin da Fatawul Muhammad da ya haɗa mana sauti. Raliya Zubairu take muku fatan asuba ta gari daga nan sashen Hausa na BBC. Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta ce dole shirin nukiliya da makamai masu linzami su kasance a cikin batutuwan da za su tattauna da Iran. A Najeriya, adadin waɗanda 'yan bindiga suka kashe a harin da suka kai garin Wuro a jihar Kwara ya zarce 160. Har ila yau a Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi ƙarin haske game da zaɓuɓɓukan da take shirin gudanarwa nan gaba da ma babban zaɓe na shekarar 2027.
Akwai kuma batu na shirye-shiryen zaɓen jihar Ekiti da Osun, wanda shi ma za a yi shi a cikin wannan shekara, watan Yuni da watan Agusta, da kuma dai shirye-shiryen zaɓen shekara ma ta 2027.
Yayin da yau ce ranar cutar kansa ta duniya, bincike ya nuna cewa cutar tana ɗaya daga cikin abubuwan da ke janyo mace-macen mutane a nahiyar Afirka. To koya girman matsalar take a Najeriya?
Gaskiya wannan cuta tana da babban matsala, gaskiya tana da girma. Bincike ya nuna cewa mutane fiye da 100,000, wajen 120,000 da wani abu sun kamu da wannan ciwon. Sannan a cikin wa'annan mutanen fiye da 80,000 sun rasa rayuwarsu saboda wannan ciwon.
Da wasu daga cikin abubuwan da shirin ya kunsa kenan, amma yanzu ga Ahmed Kabo Idris da labaran duniya.
Sakataren harkokin wajen Amurka ya ce idan Iran na son a yi tattaunawa a wannan mako, Washington a shirye take. Sai dai Marco Rubio ya shaida wa manema labarai cewa dole ne tattaunawar ta shafi shirye-shiryen nukiliya da na makamai masu linzami na Tehran. A daidai lokacin da rashin fahimtar juna ke ƙara tsananta tsakanin ɓangarorin biyu, Amurka da Iran na ci gaba da nuna yiwuwar gudanar da wata ganawa a ranar Juma'a. Sai dai jami'an Amurka sun shaida cewa Washington za ta ki amincewa da buƙatar Iran ta sauya wurin tattaunawar da aka shirya yi daga ƙasar Turkiyya zuwa Oman. Gwamnatin Amurka ta sanar da janye jami'an shige da fice 700 da ke aikin tilasta dokar shige da fice a jihar Minnesota, duk da ta ce za ta ci gaba da wannan aiki a nan gaba. Shugaban hukumar Tom Homan ya ce a yanzu sun mayar da hankali ne kan bakin haure da ke cikin gidajen yari maimakon farautar mutane a tituna, matakin da ya janyo mutuwar masu zanga-zanga biyu a Minnesota. Kimanin jami'ai 2,000 ne za a bari a jihar domin ci gaba da ayyukan tilastawa bakin haure barin ƙasar.
Ya ƙara da cewa shugaba Donald Trump har yanzu yana nan akan ƙudurinsa na tabbatar da cewa baƙin haure da ba su da takardun zama an mayar da su ƙasashensu. An yanke wa mutumin da ya kitsa shirin harbe shugaba Donald Trump a wani filin wasan ƙwallon golf da ke jihar Florida hukuncin ɗaurin rai da rai. An samu Ryan Routh da laifuka guda biyar a watan Satumbar bara, ciki har da yunƙurin kashe shugaban ƙasar. A watan Satumbar shekarar 2024, jami'an tsaron farin kaya sun hange shi yana ɓoye a cikin daji mai nisan ɗaruruwan mitoci daga inda Trump yake, wanda a wancan lokacin shine ɗan takarar shugaban Amurka. Rahotanni sun ce ya tsere ya bar bindigarsa a wurin, amma daga bisani aka kama shi. Ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin shugaba Donald Trump na Amurka na ƙara ƙaimi wajen ganin ta samar da isassun ma'adanai masu matuƙar muhimmanci da ƙasar ke da su ga duniya.
The American plan is to run a consortium of countries
Wakilin BBC ya ce Amurka ta shirya haɗa kan ƙasashe da dama, amma banda China, wajen cimma burinta na samar da ma'adanan cikin farashi mai rahusa. Tarayyar Turai da kuma Japan sun sanar da ƙulla yarjejeniyar haɗin gwiwa da Amurka domin yin aiki tare kan batun samar da ma'adanan. A wani taro da aka gudanar a Washington, mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya shaida wakilan ƙasashe sama da 50 cewa za su amfana da wannan shiri. Wannan mataki na zuwa ne a wani yunƙuri na ƙalubalantar China, wadda ke da rinjaye a duniya wajen samarwa da sarrafa irin waɗannan ma'adanai na ƙarafa. A Najeriya kuma, adadin waɗanda 'yan bindiga suka kashe a harin da suka kai garin Wuro na jihar Kwara ya kai sama da mutum 160. Shugabannin yankin da kuma jami'an ƙungiyar agaji ta Red Cross sun ce sojoji na ci gaba da gudanar da bincike a dazukan yankin domin gano mutanen da suka tsira da waɗanda aka sace a harin da aka kai. Maharan dai sun ƙone gidaje da shaguna, ciki har da na sarkin yankin, a daren ranar Talatar da ta gabata.
It is likely the deadliest assault recorded this year.
Wakilin BBC ya ce akwai yiwuwar wannan shine hari mafi muni da aka kai a wannan shekara, kuma gwamnan jihar Kwara ya yi Allah wadai da harin. A baya dai jihar na cikin sahun jihohi masu kwanciyar hankali a ƙasar. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To, a gaida Ahmed Kabo Idris wanda ya karanta mana labaran duniya. To, kamar yadda wataƙila aka ji a labaran duniyar, gwamnatin Trump ta yi kira ga ƙasashe masu yawa da su kafa wani shingen kasuwanci da Amurka kan ma'adinai waɗanda ke da muhimmanci wajen ƙera na'urorin fasaha na zamani. Matakin dai wani yunƙuri ne na rage tasirin China a fannin samar da kayayyaki a duniya. Amma yana fuskantar ƙalubale saboda yadda Washington ta riƙa mu'amala da ƙawayenta a baya-bayan nan. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya tara wakilai daga ƙasashe sama da 50 a ma'aikatar harkokin wajen Amurka, inda ya kira gare su da su shigo ƙungiyar kasuwanci ta Amurka inda ake cinikin ma'adanai masu mahimmanci. Waɗannan ma'adanai suna da mahimmanci.